Ɗebe shi nan, ka ɗebi nan, sai ka haɗa shi ka daka, ka yi garinsa. To da za a dinga shan girgijin babban cokali wannan garin, kai kana sha, to da matarka tana da wani ciwo a jikinta mummuna, ba za ka ɗauke shi ba. Zai baka kariya dangane da biran ɗaukar cututtuka. Haka ita ma da za ta dinga sha a nono ƙaramin cokali ko girgijin babban cokali, to insha Allahu za a samu kariya, duk cutar da take jikin mijinta ba za ta iya ɗauka ba. Haka kuma idan ka duba, akwai wani abu kamar bal ɗan tumfafiyar. Kaga wannan ɗan tumfafiyar, wato a jikinsa idan ka ɓara akwai wannan abin da ake kira barkonan tsohuwa, to cire shi ake yi. Idan aka cire shi gashi, sai ka zubar da shi. Shi ma yana da amfani, amma in ka cire shi ɗan haka za ka bar shi, sai ka shanya wannan ɗan ya bushe, sai a daka garinsa. Ba a sha, ba a sha shi. Da za a sha shi, in amai ya ƙi fitowa, to amayau ne. Kana shan ƙaramin cokali ka sha ruwa, yanzu za ka yi amai. To wannan aman da ake yi shi yasa ba ma so a sha. To in aka niƙa shi fodarsa, abin da ake shaƙarsa ake shaƙe, akwai mummunan shaƙe, akwai kyakkyawan shaƙe. To wannan shine kyakkyawan shaƙe. Da za ka shaƙa shi a hancinka, ka shaƙa shi, to duk masifar da take cikin kanka, a'a matsalar ciwon kai ne, a'a matsalar faɗuwa ne, a'a duk wani abin da zai iya kawo ma matsalar cikin ƙwaƙwalwa, to ka samu nasara. Akwai wani bawan Allah da ake kiransa Malam Ahmadu mai ɗaura mahaukata. Wannan shi ya bani wannan lakanin, aikinsa kenan warkar da mahaukata. Da wannan abin yake warkar da mahaukata kenan. Ashe idan mutum ina samun taɓu, ya samu taɓuwar ƙwaƙwalwa, in dai za a dinga shaƙa masa, in ba za a iya ba, akwai biro. Biron nan misali a ce wannan big biro ne, ka cire shi, yana da ɗan wani kwaroro, ka zuba. In aka sa wa mutum a cikin hanci, sai aka busa masa shi. To in aka busa masa shi, to kai tsaye a ce mutum mahaukaci ne a ɗaure, aka busa masa, cikin minti 15 ku sake shi, zai dawo hayyacinsa, kansa zai warware. Don haka shi kuma wannan icen da ka gan shi, ana busar da shi. In aka busar da shi, ko kuma a sassaƙi wannan, gashi, gashi jikinta, a sassaƙe shi, gashi. Idan aka sassaƙe shi, shi kuma abin da ake yi masa, zuba shi ake a garwashi ko a ɓalli icenta. Gashi, gashi icenta, ana iya ɗora shi akan huta. To in dai matsala ce ta ciwon haƙori, buɗe bakinka ka dinga zuƙar hayaƙin, to da izinin Allah wannan hayaƙin da yake shiga ta hanci ta bakinka, kan wani lokaci za ka.